Jabiru Tsauri ya cancanci a bashi kujerar da ta wuce ma ta Chief of Staff, saboda yana da capacity ɗin da zai iya riƙe ta.
Gwamnan jihar Katsina ya halarci taron karrama sabon shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Katsina a garin Tsauri a ranar Lahadi 4 ga watan 6 na shekarar 2023. Dandazon al'umma daga ciki da wajen jihar Katsina sun ziyarci garin Tsauri da ke cikin ƙaramar hukumar Kurfi domin halartar bikin karramawa da taya murna ga Honorable Jabiru Salisu Abdullahi Tsauri, wanda sabon gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya naɗa a matsayin sabon shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Katsina. A yayin gudanar da taron karramawar wanda ƙungiyar ci gaban garin Tsauri mai suna Tsauri Unity Forum ta shirya, malaman addinin Musulunci da suka haɗa da Malam Adamu Haruna da Alaramma Malam Aminu sun jagoranci addu'o'in fatan alheri da neman taimakon Allah Maɗaukakin Sarki wajen tafiyar da al'amuran mulkin jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Tun da farko a nashi jawabin, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina Alhaji Bala Abu Musawa ya yaba wa gwamna Dikko Radda bisa ƙoƙarinsa na zaɓo mutanen kirki da ba su muƙamai da za su taimaka masa wajen gudanar da aikace-aikacen gwamnatinsa don ci gaban jihar Katsina.
Duk in muka ɗauka muka gode ma Allah wanda ya halicce mai raya mai da irin wannan naɗi da mai girma ya ware yi, hankalin 'yan jam'iyyar wani APC yana kwanciya, yana ƙara samun natsuwa. Ba don komi ba, naɗe-naɗen da duk ɗaya ware yi ya tabbatar mana da cewa shi ɗan amana ne, kuma duk wanda ya bi shi bai wahalar banza ba. Jikinmu a matsayinmu na ɗan adam bai hana ka sanya ɗan karkashi a zuciyarka, ba don komi ba saboda ƙananan shekaru da muke ganin mai girma gwamna na da su. Amma ana fara wannan naɗin, aka ce Jabiru, aka ce Ɗan Giwa, aka ce Abdullahi, a kai har mai ɗaukar hoton nan da Isa Mikidad wanda ya riƙa yawo da lasifika bisa kai ko ina 361. Wallahi hankalinmu ya natsu, saurare muke muna bin layi, in Allah da muna ganin duk zai ta kunya kowa. Wannan abin yana mana daɗi, shi san ya kaji a jihar gaba ɗaya ta yi shiru, saboda na tabbata inda naɗin da kai ka so ka shalda, wallahi da yanzu surutun ya wuce yadda kake tsammani. Amma
Shi ma a nashi jawabin, sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, Sanata Umar Ibrahim Tsauri, ya jaddada farin cikinsa dangane da matsayin da Honorable Jabiru Abdullahi Tsauri ya samu, yana mai cewa duk mai son ci gaban al'ummar wannan yanki dole ya nuna masa goyon baya a bisa wannan matsayi da Honorable Jabiru Tsauri ya samu. Shi ma da yake jawabi, sabon shugaban ma'aikatan Honorable Jabiru Tsauri ya bayyana farin cikinsa da jin daɗinsa akan yadda 'yan uwansa suka shirya masa wannan taron karramawa.
Ba ni da abin da zan ce tsakani ga Allah wanda ya wuce in ce na gode, na gode, na gode. Na duba hannun dama da hagu, baya da gabana, na ga shugabannina, na ga iyayena, na ga yayyena, na ga abokaina, na ga ƙannaina, na ga ma 'yan makarantarmu waɗanda muka fara tun daga firamare, na ga 'yan sakandare, na ga 'yan Kafancan, na ga 'yan Bayero University, na ga 'yan ABU, kai kowa da kowa, kai har 'yan National Assembly na gan suna nan wurin. Ina son wannan godiya don Allah ta isa ma kowa. Na gode, na gode. Ita wannan ƙungiya ta Tsauri Unity Forum ƙungiya ce, kamar yadda aka yi bayani a baya, wanda bata jibinci kowace siyasa ba, kuma ta haɗa duk ɗan Tsauri na nan cikin gari da na waje, na cikin Najeriya da na ƙasar waje. Abubuwan da ita wannan ƙungiya take yi, Ubangiji Allah ya saka mata da alheri. Jawabi da Sanata Umaru Tsauri yayi, babban uba, babban shugaba, babban yaya, wannan magana haka ciki. Tun da nake da shi, Allah bai taɓa sa muka samu saɓani ba. Hasali ma duk abin da nake yanzu haka, yana PDP ina APC, in ya kira ni ba na komai zan aji sai na zo. Waɗanda suke tsammanin akwai adawa tsakaninmu da su, suke adawa can tsakaninsu, amma mu tsakaninmu ba ta tsakani ga Allah. Wannan abin shi nake son mutanen Tsauri su riƙa sa cikin zuciyarsu. Nan gaba za mu zanna mu tsara, mu tsara, duk da dai sanata ya ce ba, amma insha Allah sai kurhe PDP a nan garin da.
Ina ƙara godiya, mai girma gwamna, ina godiya da duk abubuwan da suka shiga tsakaninmu shekara 40 da ta wuce har zuwa yau. Kyautata da kai mani, ɗan damben da muke yi wanda su Sabo Musa suke ƙoƙarin su raba, mai girma gwamna, ina ta godiya. Ga abubuwan da kai mana cikin satin nan wanda testimony ne na tarayya da kuma amana ka tsakani ga Allah. Dama muna gaya mutane cewa mu dalilin da ya sa muka bi ka saboda mun san kai ɗan amana ne, ɗan halak ne. Sau da yawa za a yi maka abu, a yi tsammanin za ka juya ka kai bugu, amma sai ka ce a ƙyale. Mu 'yan wutar ciki ne, in aka yi mu ko kuke mu rama. Dalilin da ya sa muke rama ba wai dan wani abu ba, a'a, dan kada mu tafi da kai cikin zuciya mu kwanta mu kai ta damu mu. Amma in kai mu wannan take sai mu rama, in muka rama sai mu je mu kwanta. Amma shi Allah ya taimake shi, ya ba shi zuciya irin ta annabawa. Za ka yi taimaka abu ya ƙyale, ba wai dan bai sani ba, a'a, amma akwai hikima cikin abubuwan da yake. Idan ka lura, duk wanda ke adawa da mai girma gwamna Dikko Umar Radda, wanda ya fara da shi, ko dai wanda ya lalace ko wanda ya kama hanyar lalacewa, ga su nan dai barkatai a cikin gidan Dikko Radda. Mu ɗan gidan muna cewa kar ka sake ka cuci Dikko Radda. In ka cuce shi, to wallahi ba a daɗewa lalacewa zaki.
A nashi jawabin, babban bako a wurin taron, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, ya bayyana Honorable Jabiru Tsauri a matsayin fitacce kuma jajirtaccen mutum mai gaskiya da riƙon amana.
Mutane da yawa za su ce mani Jabiru Tsauri ya kankane, ya hana kowa ya matso, shi ke yin aikin kowa, ya hana kowa sakat. Na ce Jabiru ba hana kowa sakate ba. Ko magana muka yi da shi ya ji inda ra'ayina ya karkata, gobe sai in ga yawo memo akan maganar da muka yi da shi. So kullum yana tafiya mil 1 gaban inda aka tsaya. Amma wani na nan yana bin ka, kullum jira yake sai ka ce mai i kaza, ɗauko kaza, aje kaza, juya kaza, bari kaza. Shi shugabanci, in kana son ka yi shi, fahimta za ka yi ina ya kamata a tafi, ka yi gaba, ba sai ka jira wanda ya kamata ya ce ma ka tafi ba ka tafi. Shi yasa kuke jin ana cewa wasu sun yi dominating. Ba dominating suka yi ba, capacity gare su na su yi abin da ya dace, kuma su sauƙaƙe maka aiki kai da kake shugabanci. Ina amfanin mutum ya bi ka, ko ruwa zai zubda sai ka ce mai ga yadda za ka zubda shi. Allah da ya yi mu kwalwa, ya yi mu kwalwa ne don mu yi amfani da ita. Shi yasa muke so in za mu kawo musu teburi wa'anda za su shugabanci a jihar Katsina, ba wa'anda za mu riƙa taimaka ba, a'a, wa'anda za su riƙa taimakon mu da kwalwarsu. Akwai su cikin 'yan siyasa, don wannan ma da muka zaɓo siyasa yake yi.
Dr. Tsauri ma na godiya.
Don haka shi wa'annan abubuwan sai mun yi haƙuri kuma mun kalla. Abin da ya zama da tabbas a gare mu shine mu yi haƙuri, abubuwan nan suna da wahala. Kwana 3 da rantsar da mu, akwai wani wanda ya mani text, ya ce ka yi alkawalin za ka ba mu tsaro, ga an zo an sace mu dukiyoyi, an sace mu dabbobi, Allah ya isa tsakanin mu. Na ce to, in dai ba hannuna zan ɗauka in je in kamo barayin nan, ya kamata ma in san ma ina jihar Katsina ta fuskanta kafin in san ma me zan yi. To mutane, ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Har yanzu lissahe-lissahe da sanin abubuwan da ke cikin jihar Katsina muke yi kafin mu fito da dabarun da za mu fito da su. Sannan a sani da cewa wasu dabarun da abubuwan da za mu yi sai mun kai mu majalisar dokoki ta yi doka a kansu, wanda har yanzu ma ba a rantsar da majalisar dokokin ba, balle a tsantsan a samu spika, a samu sauran shugabanni, har ma mu kai irin wa'annan dokokin Har a gabatar da su, har a san inda aka doka. So ba abu bane ba wanda za a yi rana ɗaya, abu ne wanda yake ɗaukar lokaci, kuma mutane sai sun fahimci haka, sannan sai sun yi mana uzuri. So jama'ar jihar Katsina, abin da ya sa text ɗin nan bai dame ni ba, ni na jama kaina, dan ni na hito na ci a zaɓe, kuma na ce zan iya, kuma in Allah yadda Allah zai kama mu, za mu iya.
Yayin gudanar da taron, an karrama sabon shugaban ma'aikatan. Haka zalika, mutane da dama ne suka yi jawabai na fatan alkhairi akan sabon shugaban ma'aikatan, Alhaji Jabiru Tsauri. Daga ciki akwai shugaban ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Munir Shehu Warma, sai mai garin Tsauri, Alhaji Gidado Isyaku, da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasiru Faskari, Mobile Media.